Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da Profesa ya ce da Hajiya Zinat, "No sweetheart, je ki kwanta, zan ci gaba, I will join you later, sauran kaɗan in gama gaba ɗaya ma research ɗin don mu sami hutu da sukuni dukkaninmu." Hmm? Ya zuba mata idanu, amsa mai ta yi tana mai jin tausayinsa na shigarta. Madadin ta kwanta, sai ta gyara kujerar kusa da shi ta zauna. Ya dube ta da mamaki ya ce, "Bacci fa? Kin san dai gobe ke za ki tafi asibitin nan, don ya kamata Hajiya Madina ta huta haka nan." Amsa mai ta yi ta ce, "Don ya kamata Hajiya Madina ta huta haka nan." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Amsa mai ta yi ta ce, "I know, but zan iya zama." Sai ce, "Saura kiris in kammala, don Dr. Mahir bai da sukuni, kuma kin ga after all this halaccin da yaron nan ya yi mana kafin Bilkisu ta amshi kwatar ragamar ayyukan nan namu. Ina ganin kamar ta nan kaɗai zan iya saka wa mahaifinsa da family ɗin ma baki ɗaya. I just need your prayers and support." Rungume shi dai ta ce, "I know your purpose, doctor. Na san dalilinka, kuma ina taya ka addu'ar samun nasarar wannan aikin da ka je yi. Allah ya ba su lafiya." Da amin ya amsa. Daga haka suka ci gaba da zaman. Shi yana aikinsa, ita kuma tana zaune beside him. Jefi jefi suna ai hira. Sallama suka ji an yi a ƙofar ɗakin, sai ta miƙe ta nufi ƙofar. Leƙawa ta yi ta ga mai sallamar, sai ta buɗe haɗi da amsawa. Ba shi hanyar shiga ta ya shigo, ta mayar da ƙofar ta rufe, suka ƙarasa shigowa falon tare. Zama ya gaida iyayensa. Amsa mai suka yi kafin ya sanar da su dalilin zuwansa akan komawa gida. Fatan alkhairi suka mai haɗi da addu'ar kariya daga sharrin hanya da na ƙarfe. A daren dai sai after 2 na dare suka rintsa, don sai da ya tabbatar da cewa ya samu ainihin doctor ɗin nan, wato Dr. Ruzu, shahararren herbal doctor ne wanda ya shahara a fannin magungunan gargajiya da sarrafa kayan itatuwa da ganyayyaki wurin samun makarin cuta duk tsananinta, wanda ko da mutum ya kai shekara 20 yana fama da cuta, muddin ya baka magani, to insha Allahu kai da wannan cutar har abada. Shine likitan da watanni 3 da suka gabata gwamnatin ƙasar China ta miƙa masa gayyatar su akan ya dawo ƙasar ya zama babban likitan gargajiyarsu a fadar shugaban ƙasar China, saboda ƙwarewarsa da hazaƙarsa da suka ji suka kuma gani, wanda a ƙasar Germany ɗin ma an san da shi ta fannin bayar da magungunan gargajiya masu inganci. Morning. Da sanyin safiyar ranar Juma'a, Bilal ya nufi asibitin don ganawa da 'yar uwarsa, da nufin in ya kai wata 1 zuwa 2 zai kawo masa ziyara, don Hajiya Zinat kam cewa ta yi kafar Zaid kafar baby doctor na barin ƙasar, don tare aka kai su, don ta ji sauƙi baya nufin za ta tafi ta bar shi. A'a, tare za su koma, yanda aka san cewa a tare aka illata su, to ana fatan a taron za a gansu sun koma lafiya ƙalau, don sai lokacin za su samu su hukunta la'anannen da ya kusa kai musu 'ya'ya inda ba a dawowa. Ƙulluwa sosai suka yi da mudan. Sunansa kaɗai suka ji, but anything regarding his personal life affairs ba su da labari, dan ba ta shi suke ba, kawai jiran farfadowar yaransu suke, don hukunta la'anannen zai fi armashi in suna cikin daidansu. When he opened the door, he felt something strange da bai san dalili ba. Sakamakon ganin ta zaune ita kaɗai tana cin abincinta na safe, saboda akwai 6 a.m. medication da za a yi serving mata. Normal basis, haka kawai ba ta cin abinci irin haka, don in bai manta ba, jiyan nan da ƙyar ma ta iya cin dinner, don sai da aka kai ruwa rana sannan ta tsakura kaɗan ta ce ta ƙoshi. But yau, right now, she is behaving different, kamar wacce ta shekara bata ci abinci ba. Me ya saka? Ƙarasa shiga ya kalle ta kafin ya zauna ya kira sunanta. "Beloved."
Jin kamar sautin muryarsa ya sa ta ce, "Bilal," tare da ɗagowa don tabbatarwa, because she has been longing to hear his voice. Kallon ta yayi cikin sigar tausayi sai ya ce, "Na'am, Apple." Da wani irin speed ta juyo ta jawo hannunsa ta riƙe cikin nata ta fara maganganu. "Bilal, I missed you. Ya aka yi kasan halin da muke ciki har ka sanar da su Umma aka kawo mu nan? Kana ji na? Ka san wa ya bige Zaid? Mudan ne. Mudan kuma yarinyar nan, yarinyar da muka yarda da ita, ita ce ta nuna wa Mudan hanyar da muka bi. Shine suka zo suka bige Zaid a ta nan." Ta yi magana tana mai nuna mai occiput ɗinta, sannan ta ci gaba da magana cikin karaji. "Bilal, I want to do something. I hate that girl. I hate her with passion. She caused all this misfortune. I hate her." Da kuka ta ƙarasa maganar. Me zai ji ya kuma gani? Ba dai suspect ɗinsa ba ne yake shirin zamowa gaskiya? Bilkisu hauka ke shirin kama ta ne komai? Da ya shigo, she was eating without manners, and now tana narrating abin da ya faru da su a ƙauyen nan bayan ta kai kusan kwanaki 4 da farfadowa. Kowa na murnar ta farfado, but what is all this? What is he witnessing? Sai ya shiga girgiza ta yana magana. "Bilkisu, are you alright? Are you back for real? Do you remember every single thing that happened? And she, who is she? Waye ya sanadiyar shigar ku wannan halin, Bilkisu? Tell me." Banda girgiza kai babu abin da take yi tun da ya fara magana har ya ida, sai ta amsa kamar mayunwaciya ta ce, "She is a villager, a low class girl that I trusted and thought the girl that claimed to be pure, but she isn't. I hate her." Ta ci gaba da kuka. Bai gane maganar ba sai kuma tambayar ta, "Bilkisu, look at me. Kin tuna abin da na faɗa miki ya faru jiya? Kin tuna kin ga halin da brother in-law ke ciki wanda ya sanadiyar collapsing ɗinki?" Girgiza mai kai ta ce, "Yeah, I do. I remember anything. I remember everything. See, I'm not mad. I saw him yesterday. Ni ma tashi ne na ji na tuna komai. Na ga halin da yake ciki, kuma na tuna doctor ya sanar da ni condition ɗinsa. Har ya sanar da ni cewa wai mutuƙar muna so zai dawo hayyacinsa na kankat bayan ya farfaɗo na farko sai an." Tunawa ta yi da cewa she promised not to tell anyone about it saboda tashin hankalin da za su shiga sai ya fi wannan da suke ciki. Don haka ta yi saurin kwaɓan bakinta jin ta fara sauka a kan layi. Yin shirunta ya haifar wa Bilal tambayoyi daban-daban a zuciyarsa. To menene final sauƙin kuma? Ai likita ya sanar da su komai har da period da zai ɗauka kafin ya farfaɗo. So why is she saying wai zai dawo hayyacinsa bayan ya farfaɗo na farko? Ko dai hucin rashin lafiyarta ne ya saka take maganganu barkatai? Yes, haka ne ma, don yanayinta na yau kawai zai nuna maka cewa duk surutan take yi a cikin magagin recovery, if not wani falar farfadowa zai yi? She is talking nonsense. Don haka sai ya shiga saka ta breathing in and out. Haka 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 har suka yi shi da ita sau biyar, sannan ya ce, "Apple, I believe you, I believe you. Duk abin da kika faɗa wasn't delusional. I understand, but please don't say your last word to anyone. Ki bar shi tsakaninmu ni da ke. Don kin san families ɗinmu are passing through a lot, a lot already akan wannan matsalar. Saying your last word might ignite the rage in everyone's heart. So please make it be our little promise." Hmm? Idonsu cikin na juna ta amsa mai da ido. Godiyarta ɗaya na ƙin tambayar ta da Godiyarta ɗaya na ƙin tambayar ta ta ƙarasa sentence ɗinta da ta fara ɓamɓaramar faɗin secret da ta bar wa kanta. "Apple, zan tafi don ayyuka na jira na sosai a office. I hope idan na dawo za ki gama jin sauƙi kuma zan tarar da brother in-law cikin good state of health." Amsa mai ta yi da kai, sai ya kuma yi mata wani maganar. "Do me a favor, Apple." Kallonsa ta yi sai ta ce, "Menene?" "So nake ki taya brother in-law recovering daga shock ɗin nan ta inda in ya farfaɗo kowa zai yi murna mai ɗorewa. Ke kaɗai ce kika fi kowa sanin hanyoyin da zai saka shi dawowa a matsayinsa na mutum because you are like him, a doctor. Su Abba ba za su iya ba. Please help him, kin ji?" Har da saka fuskar tausayi sai ta amsa da, "To, zan yi." Murna yayi sosai har suka rabu yana jaddada mata kar ta bari kowa ya ji maganar da ta fara faɗa ɗazu.
Abin na ransa, don haka ya kirawo Bahajjatu akan su yi sallama, sai ya yi narrating mata komai, ƙarshe ya ɗora da, "Apple, ni fa gani nake Bilkisu ta sami matsala a brain nata, dan tana abu wani iri. Can you believe wai tana gaya min brother in-law zai kuma undergoing wani matsalar bayan ya farfaɗo? To a ina ta ji, kuma wa ya sanar da ita hakan? She call a name wai Mudan, I guess he is the guy that attacked them. Kuma ta kirawo wata yarinya, bata faɗi sunan yarinyar ba, but according to her it's like yarinyar ce ta yi causing duka event da ya faru. But that name Mudan yana min yawo, zan so sanin shi. Because I overheard Umma calling that name rannan da aka masu aiki. I don't know, but I'm obsessed with that name Mudan." Da alamar tambayoyi ya ƙarasa maganar, wanda bai dawo tunaninsa ba sai da ya ji muryar Bahajjatu tana cewa, "Ni na san Mudan, kuma about tunanin whether or not Shine guy da ya attacking su Bilkisu shine, ba wani ba. Kuma daga kai har families ɗinmu kar ku damu, matsalar has been handled already, ba sai an ɗau wani mataki ba." Shiru ta yi ta bar shi da mamaki haɗi da sumewar tsaye, har ya kasa tambayar ta me take nufi da it has been handled. Ƙoƙari ya haɗa kalmar, "Me kike nufi da it has been handled?" Sai ta ɗan murmusa ta ce, "Apple, tafi, kar jirgin ka ya tafi ya barka. And about the issue, time shall tell in muna da rai da lafiya." Hmm? Binta da kallo yake yi, sai dai yi shiru. Yau kan suna son kullewa da lamarin ƙawaye biyun. Raka shi ta yi ya shiga taxi, don Hakim ne zai raka shi dama zuwa airport. Kamar kar su rabu da juna, tun da tana ɗaga mai hannu shi ma haka, ko kunyar Hakim ma ba su ji ba, haka suka rabu ta koma ciki, su kuma suka tafi. A motar ya kuma tambayar Hakim ko ya san wani wai Mudan. Amsa mai yayi eh, ya san shi. Sai ya tambaye shi ko yana da masaniya da matsalar da aka ce yaron ya janyo wa family nasu. Nan ma amsa mai yayi da eh, ya sani, kuma babu wani damuwar son sanin hukuncin da za a yi mai dan sun yi handling komai, but sai ya ce da shi ya bar maganar a tsakaninsu, kar ya faɗa wa kowa a cikin family member ɗinsu. Har suka isa airport jirgin su ya tashi, bai daina mamakin abin da yake gani ba. Around 11 a.m. na safe, bayan Hajiya Madina ta koma ta yi wanka ta ɗan huta, ta dawo asibitin don ba ta jin za ta iya samun sukunin kanta without seeing herself next to her son. Shi yasa ta koma asibitin. Mamakin ta Hajiya Zinat ta ji, sai dai da ta tuna har yanzu Zaid bai farfado ba, bata yadda za ta sami kwanciyar hankali. Shi yasa suka baje a ta garden ɗin asibitin saman babbar darduma, yayin da mazajen su ke ta ɗaya ɓarin suna tattaunawa game da matsalolinsu. Aƙalla ba a ƙasara ba, sau shida Bilkisu na kai kawo tsakanin ɗakinta, ɗakin Zaid da garden ɗin da su Hajiya Zinat ke zaune. Kowane moves ɗinta Hajiya Madina na ankare da ita. Duk wasu suspense da tense looks da ke kan fuskarta tana ankare. So take ta shiga ɗakin Zaid, but an saka mata restriction don jan kunne Hajiya Madina ta yi wa Bahajjatu akan kar ta kuskura ta bar Bilkisu ta sulale ta shiga ɗakin Zaid har ta kuma collapsing masu, to za ta fuskanci hukuncinta mai tsauri. Ita kuwa ganin ba a yi discovering ita ba ce ta fitar da Bilkisun a jiya ba, yasa ta ɗau alƙawarin kare ta daga shiga ɗakin a yau don a zauna lafiya. Shi yasa ta fito da ita daidai corridor ta inda za ta rinka hango shi, but bata bari ta shiga ba. Matsowa kusa da kunnen Hajiya Zinat Hajiya Madina ta yi ta rage murya ta ce, "Hajiya, kina ganin anya ba za mu yi abin da muka jima ba mu yi ba kuwa?" Dariyar manyan mata suka yi, wanda ya sa mazajen su kallon su, sai suka gimtse su ma, sai suka basar suka juya suka ci gaba da tattaunawar su. Ganin haka sai suka ƙara murmusawa. Zama suka yi, Hajiya Zinat ta ce, "Aminiya, ina jin ki, me kuma kika gano mana? Ba dai 'yan samarin mazajenmu na hararar waɗannan matan Turawan ba ne masu jajayen fuskoki duk pimples da spot ba?" Da teasing tone ta ida magana, sai da Hajiya Madina ta dara don abin ya bata dariya sosai. "Ke dai Aminiya bari, ai ba ta kansu muke ba tukunna. Su za mu koma masu ne bayan mun gama da waɗannan matsalar da ke gabanmu." Shiru ta yi kafin ta mai da idanuwanta towards direction na baby doctor, wanda har a lokacin ta kasa sukuni, sai kai kawo take yi duk hankalinta a tashe. Sai Hajiya Zinat ta bi idanun Hajiya Madina zuwa inda take kallon, sai ta ga me take kallo.
Juyawa suka yi a tare suka kalli juna. Hajiya Zinat ne mata kallon ƙarin bayani, sai ta ɗan dara kaɗan ta ce, "Hajiya Zinat, me kika hango ta tare da yarinyar can?" Sai Hajiya Zinat ta ɗaga kafaɗa alamun bata hango komai ba. Sai Hajiya Madina ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Kai Hajiya Zinat, ki gaya min har kin fara gazawa wun gano abubuwa mana. Yanzu wai duk budurin da ake kai kawo cikin asibitin nan baki gano komai ba?" Daga kai Hajiya Zinat ta yi alamun tunani. Ta daɗe a hakan kafin ta sauko da kanta ƙasa ta ce, "Wallahi Hajiya Madina, na kasa hasaso komai, ban san dalili ba. Dan Allah dai ki saka ni akan hanya, don ciwon kai kawai zan iya da tunanin nan, because I don't think I can bring up anything." Tafa hannu Hajiya Madina ta yi kafin ta fara zayyano mata maganganu. "Kin ga yarinyar na Bilkisu, a baya da na yi zaton hala ƙiyayya ce mai tsanani tsakanin Zaid da Bilkisu, wanda har nake ganin anya ba za mu shiga haƙƙinsu ba in an haɗa auren nan nasu, ba don duk wata dabara da tarko da muke ɗana musu don su hau kai ba su hawa. But tun da suka tafi wannan outreach sai na ga sauyi sosai, dan in na kira baby da baby ina bugar ruwan cikinta akan Zaid, sai ta natsu ta rinka bani labarin tambayar da na yi mata. Haka shi ma. To ta nan na fara zargin kamar closeness ɗinsu ya daɗu fiye da kafin su tafi outreach ɗin. A haka har wannan ƙaddarar ta sauko mana. Ina iya ce miki tun da aka yi hospitalizing ɗinsu har kawo ranar da baby ta farfaɗo, abin mamaki da sunan Zaid ta farfaɗo. Tun daga ranar ba ta da magana sai nashi. Jiya fa da daddare har sneaking ta yi ta nufi ɗakinsa, sai na ga sun dawo tare da Bilal, tana faman riska kuka. Suddenly yau yanzu kuma sai ga ta tana faman zirya tsakanin ɗakinta, corridor da ɗakin Zaid. Hankalinta sam baya tare da ita, duk motsinta ina ankare. Sai nake ganin kamar fa a matso da auren nan kusa nasu if possible kafin ya farfado su bar ƙasar nan, tunda kin ga his personal care is being taken care of by Hakim, but kin ga in yana da mata komai ma za ta iya yi, ba physical care kaɗai ba, hatta da psychological care wanda zai taimaka masa ya yi saurin farfadowa, don akwai strong connection tsakanin ma'aurata. So I just conclude mu haɗa auren kawai, sai kulawarsa ya koma hannun matarsa. Ta nan ma zai fi samun kula sama da yadda Hakim ke mai, don Hakim ɗin sa ban gama kula da shi ba bare ya kula da yayan shi. This is my experience. Ya kika gani?" Hajiya Zinat da ta yi suman zaune sakamakon jin maganganun Hajiya Madina wanda ya razana ta, a ce ta haifi ɗiya ta raine ta har girmanta, ba tana cikin wannan halin ba ta sani ba, bata ma lura da hakan ba sai da wata ta sanar da ita. Is she a bad mother then? Ta tambayi kanta. Taɓa ta ji an yi, sai ta dawo hayyacinta. Ta yi firgigi tare da sauke ajiyar zuciya, ta fuskanci aminiyar tata ta ce, "Amma Hajiya, kina ganin yin hakan ba zai dawo ya haifar mana da ɗa marar ido ba kuwa? Don na ga kamar dai har yanzu ba wai jituwar da kike tunani ba ne ke gudana tsakaninsu. Ba ni na fi ta'allaka wannan halin da take ciki da incident da ya faru da su a ƙauyen nan, dan she is the only one that was with him a lokacin da abin ya faru. So it's very possible shock da ta shiga ne yasa da ta farfado ta ga shi bai farfado ba yasa duk ta damu. Din kin san diyar taki da saka wa kanta damuwa. Ni mamakin rashin damuwar ta ma na yi da aka ce za su tafi outreach. She didn't complain, but still ni dai bana son a maɗana dole dan kawai baya cikin hayyacinsa kuma yana ƙarƙashin ikon mu. Kar fa ki manta, a tarihin rayuwar mu namiji mace ɗaya yake fara rayuwar shi da kuma da ita yake karewa. So what if we decide to get the two of them married and it end up that yana da wacce yake so da muradi fa, wacce yake burin aura, kuma ita kaɗai ce tsarinsa fa? Sai ya farfado ya ji Bilkisu ce matarsa, ba wacce yake son ba. Kina ganin za a kwashe lafiya? Anya ba za mu shiga haƙƙinsa ba kuwa, Hajiya?" Ta yi maganar ƙarshe da alamar jimamin lamarin. Sai Hajiya Madina ta dara kaɗan kafin ta ce, "Me haka kuma Hajiya? Fa da kanki kin faɗi cewa a tarihin rayuwar mu namiji da mace ɗaya yake rayuwarsa. Don haka ki sani Zaid bai da wata matar a duniyar nan illa Bilkisu matuƙar ina raye, kuma ni na haifi Zaid a cikina, na raine shi har girmansa, to bai da wata matar a duniyar nan sama da baby, either he like it or not. Bare ma ba zai ƙi ta ba. And about issue na whether or not ita ba taste nasa ba ne, duk bai taso ba. Dan ni na hango abin da su yaran ba su hango ba. Babu namijin da zai kalli Bilkisu ya kawar da idanunsa.
Bare a ce har ya mallake ta sannan ya yi yunƙurin cewa ba ta mai ba, wannan ƙarya ne babba ma, don Bilkisu owns everything a proud woman shall have. Ko kin manta Hausawa na cewa iya ruwa fidda kai? Don haka ina mai miki albishir da ki shirya tarban jikanki ta biyu nan da shekara mai zagayowa. We will be grannies. Isn't that a perfect picture? Ta faɗa tana mai fallasa farin cikinta da ta kasa ɓoyewa, don ta gama haɗa komai da yadda zai gudana cikin ruwan sanyi.